Assalamu alaikum, barkanku da Juma'a kuma Allah yau ya ba mu damar mu soma duba wannan takardar wanda ya jima mun ta yin ƙoƙarin mu mun soma. To da na ga da bayan na yi sharing shi, ina ga sati wuce na ga mutane da yawa sun nuna ra'ayinsu akan karanta takardan. To sai muka ga cewa ai karanta takardan kaɗai ba, tun da wani yanzu ba shi takardan ba lalle ya iya karantawa ya fahimta ba, tun da ai wannan takardan tarihi ne, ba kaman ko novel ko wasu takardu da kowa zai iya ɗaukawa ya karanta. Takarda ne da yake buƙata. Duk da ma dai ba wai lalle mun san abun ba, amma dai kamar yadda muke faɗa kullum, idan muka fara tattaunawa ɗin, to sai wani abun da za mu faɗa zai instigating bayanai su biyo baya, har ma mu ɗin da muke wannan karambanin sai ka ga mun amfana da shi. To sunan takardar dai Studies in the History of Pre-Colonial Borno. To wato wannan yana nufin rubuce-rubuce da aka yi a kan tarihin Borno a colonial period, kamun zuwan Turawa. Ina ga zuwansu karo na biyu ko uku, tun da ai sun zo tun siyan bayi ya kawo sun zo su yi mulkin mallaka. To wannan zuwa shi ne muka sani da colonial period, kuma a yawancin Nigeria wannan ya soma misalin 1900, 1900. Akwai gurare ɗaiɗaiku da sun wannan ya soma tun kamin wannan lokacin, amma dai effectively za mu ɗauki wannan lokacin daga 1900. To waɗannan wasu rubuce-rubuce ne da aka yi a kan tarihin Borno da kuma masana tarihin Borno suka yi a kan tarihin wannan lokacin. To shi kuma tarihin Borno, kamar yadda muke faɗa kullum, ai ya soma da jimawa, kusan tun 891 AD muka fara samun labarin ai akwai wata ƙasa, wasu mutane wanda yanzu su ne mazauna garin Borno da ma wasu gurare a arewacin Najeriya, Cameroon, Chad da Niger, su dai sun yaɗu gurare daban-daban cikin Afirka. To wannan takardan rubuce-rubuce na malamai na tarihi kusan adadin su 10 ne cikin takardan. To collection of papers ne, kuma an ɗauki rubuce-rubuce wanda ya shafi ɓangarorin tarihi daban wanda ya fuskanci tsare-tsaren gwamnati, governance, politics, political structure da sauransu. Akwai wanda ya shafi ɓangaren tattalin arziki, economy kenan.
Akwai wanda ya focus nasu on diplomatic relation, wato mu'amala tsakanin kasa da kasa, and kuma prehistory. In an ce prehistory, abin da shafi zamani kamun a san irin tsarin wai a zauna a ga wai ce wai bari an ce prehistory a mu da muke ɗaliban history muna ɗaukawa lokaci da mutum waye ya fara wai adana tarihin shi. Lokuta ne irin lokutan Stone Age, kamun dai a fara rubuta tarihin mutane. Yawanci wannan kuma ya shafi wani ɓangaren ilimi da ake kira archaeology. Ba lalle history ba. Wannan su masu bincike ne na wai material culture, su ɗauki misali kamar tsofin gine-gine ko tsofin garuruwa ko itatuwa da sauransu, su duba su ga ko a je misali inda aka samu makabarta a tona a ga mutane a gurin. To duk da wannan ba wani abu ba ne da zai iya wai a rubuce a ce wai tarihi ne. A'a, ai in an ga gawakin mutane misali ma sai a ɗauki gawakin a ga irin ƙiran mutanen ba ɗaya ba ne da mutane yanzu. Wataƙila ma ba a taɓa ganin su ba. To ka ga da wannan za a iya kafa a ce to ai akwai mutane kaza kaza, kabila kaza kaza rayu, musamman ma in an samu tarihinsu a wani guri da an samu tarihin wasu mutane irin masu ƙira kaza kaza sun rayu. To sai a gwada su da wannan, sai a ce ai a gari kaza kaza ma an samu makabarta inda aka samu irin wannan mutanen. To sai a ɗauka wannan a ce ai to misali Borno ai mutanen zamani kaza sun rayu a garin. To ka ga daban yake da ba wani ya rubuta shi ba. Ɗauka ake yi a ga abun da sai ma a ce a to tun da wannan makabartan ai an samu mutane sun fi 1000. Daban yake da in an samu mutum 10 ko mutum 100. Sai in mutum 10 ne za a iya cewa ai wannan matafiya ne, yunwa ne ya kama su suka mutu a gurin. Kuma sai a ga wani irin birne su aka yi. In misali an shirya su wajen yi musu jana'iza, an birne su tsari, za a ce a'a to wannan fa ko sarakuna ne. Dun dai ba wai alama ya nuna cewa ba wai haka kawai sun mutu sun faɗi ƙasa ya cinye su ba. So wannan shine yawanci abin da ya shafi archaeology. Amma in the meantime ba wannan ba ne buƙatar mu a wannan takardan. Iyaka dai mu tattauna wasu abubuwa da wasu rubuce-rubuce da suka yi. A cikin waɗanda suka editing takardan, wato masana ne na tarihi na Borno da kuma Arewa. In fact, abin da ya shafi wani ɓangare da muke kira a tarihi Bilad a Sudan, wato land of the blacks. To yawanci in ka ɗauki Afirka ta tsakiya, a guraren da za ka samu mutane masu baƙin fata, wa'yannan an fi sanin su, wannan guraren ne ake kira Bilad a Sudan. Kuma wannan gurin ya rabu into central, eastern da western Bilad a Sudan. Wato wannan saboda a fahimta kenan. To Central Bilad a Sudan shine inda za ka samu gurare irin su Borno, Hausaland da sauransu. To wa'annan wanda suka editing, Dr. Yusuf Bala Usman, dama sananne ne, duk wanda yake maganan tarihin Borno, tarihin Arewa, to dama su ne na gaba-gaba, su ne pioneers a gurin rubuce-rubucen tarihi na Arewa. Duk da in ka ce su ne pioneers, sai a ce to ina aka sa mutane irin su Sultan Muhammad Bello, su Abdullahi Gwandu, in ka zo Borno su Ahmad Ibn Furtuwa da sauransu. Tun da su sun yi rubuce-rubucen su shekara yanzu kamar Abdullahi Bello ai tun 1800 suke ta rubuce-rubuce, kusan yau shekara 200. Idan kuma ka dawo batun Ahmad Ibn Furtuwa, shi ma ɗin kusan yau shekara 400. Kaga ko to kaga su ma dai ba za ka ce wai ba za ka kitsa su cikin wanda suka yi rubuce-rubuce akan tarihin Borno ba. To wayannan dai a wannan bayan colonial period da muka samu tsarin Western education, tsarin ilimi na Turawa, su ne za a ce na gaba-gaba a wurin duba tarihin Borno. To haka zalika wanda suka rubuta takardun lalle lalle su ma sun shahara akan wannan. A cikinsu akwai, to wanda suka editing kamar da na faɗa, akwai Dr. Yusuf Bala Usman, Allah ya ji kanshi. Haka zalika akwai Professor Muhammad Nur Alkali, duk Allah ya ji kansu. Amma sun yi aiki, babban aiki, namijin aiki akan wannan, akan tarihinmu na Borno, wanda ma za ka ce inda ba su yi irin ƙoƙari da suka yi ba, yanzu ba a nan muke ba a gurin sanin mu su waye ne. Tun da ai ka san kai waye yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da zai kai ka ga nasara a zamaninmu na yanzu. To sun yi namijin ƙoƙari gurin fito da abubuwa da an manta da su, kuma ma babban yaƙi ma da suka yi shine sun zo sun samu tarihin ba yanda wasu sun kacancana abin saboda son ra'ayi. Turawa da suka zo mulkin mallaka sun rubuta shi a tsari da suka ga dama, wani lokacin da gangan, wani lokacin don gagara fahimtan abin da ba su saba gani ba, tunda wasu ba mutanen nan ba, ba musulmai ba, ba su san tsarin gwamnati da musulunci ya koyar ba, ba su san tarihi, ba su ma san da mutanen ba ya suke rayuwa, abubuwa da yawa. Wasu ma ɗin da gangan ne, saboda ai ka zo garin mutane ka ce wai dole sai sun ka su zub da duk abin da zai su ɗauke ka. To kaga dole sai ka kawo musu wani dalili wanda zai sa su daina ganin bakin, su daina ganin wannan a musu a matsayin wani abu ne na sharri. To shi yasa sai su ce ai mutanen nan ba su da ma wani takamaiman tarihi, tarihinsu ai tarihi ne na tribal warring tribe groups, wato tribes ne, yarurruka ne faɗa tsakankaninsu and so on. Ba su ma taɓa zama sun dama mu abin da muke dubawa history, level of organization, ya aka shiryar da kanku. Kuka kullum ina faɗa babban abun adam yi da ya haura har ma irin abubuwa da ya shafi kere-kere kamar yin mota ko jirgin sama.
Babban success na ɗan adam shine governance, setting of governance. Mutum ya dawo a shirya wani tsari, sai mutane dubunai su yarda su mun miƙa kanmu, mun danne kanmu a don tsarin. Mutum, kaga mutum yana so ya ƙwace abin ƙarfi, sai wannan ya wani tsarin ya ce a'a, mu akwai tsarin da wasu suka ɗaura mu a kai, kuma wannan tsarin ya hana. Ko kana jin yunwa ka ga ai bari in buge wannan mutumin in karɓe abin shi. Amma in ka tuna cewa tsarin da ka yarda da shi ya hana, sai ka hana ka. Ko ka ga gashi kana sha'awan wani abu, ga abun a gabanka, sai ka ci. To babu invention da ɗan adam ya da ya wuce kafa gwamnati. It is the greatest invention. In ka shiga tsarin wai a philosophy sai ka ga, ko addini, sai ka ga cewa ai dole fi komai ai wani siffan Allah ne ya ɗan mana kyautan shi. To babu abu irin gwamnati. To muna duba so a tarihi abin da yake aka fi sa hankali ya yanayin ƙoƙarin mutanen nan wurin shirya kansu. In ba a shirya kai ba, shine abin da ake cewa survival of the fittest. Mai ƙarfi shi ke rayuwa ya ƙwace dukiyan kowa, sai kun je kun yi noma, lokacin girbewa ya yi wani ya zo ya ƙwace. Ba da aka iya da shi. To amma yanzu akwai gwamnati sun kafa, ba wanda yake ga ba dokokin nan ba wani abu ba ne wanda wai ya ɗaukawa wai fito maka ya hana ka. A ba wanda ma yake ganin su. Ko abun ne a rubuce, wani ma bai taɓa karanta su, amma ya tashi ya ga ana yi ya kiyaye ya ki. Kaga ba ƙaramin abu nan ba ne. To da yawa da suka zo sai suka yi neglect, suka ignoring wannan, dan kar su ce ah ya, dan kar mutane su ce ah, ya za a yi ku ce kuna mulkan mutanen da already sun organizing kansu, suna gabanni, suna da gwamnati, suna da wannan, suna, ya za a yi ka ce wai kai ka zo kana mulkan su, ka ce wai ka kawo musu wani tsari da kake gani ya fi dacewa da wasu. Yanzu kamar Borno sun fi ƙasashe da yawa tarihi ma na organized, civilized way of living. To shi yasa sai ga daga sai su ce ai dama ba wai ma wani kirki ake dama, masu ƙarfi ne kawai suke da makamai ake force kowa ya recognizing power nasu, ya miƙa kai ko a kashe shi ko wani abu haka da sauransu. An ta yi wannan don a yi discouraging wai level of advancement na tunani da ilimi, fasaha na mutanenmu. To wa'annan sun ƙoƙarin su saisaita wannan tarihin, musamman ma shekara daga ɗauka daga irin 1950s zuwa har 80s. Ƙoƙari da ake ta yi kenan a saita wannan tarihin, wato wa'anda su ne magadan mutanen da ake rubuta tarihi a kansu, su suka ce to mu da muka fito a cikin wa'annan jihohi ɗin, mu yanzu gashi bari mu rubuta abin daga yanda muka fahimce shi da kakanninmu ne suka yi. Wa'annan da suka rubuta sun yi son kai, kuma wani abun su ya fi ƙarfin fahimtansu, kuma wani abun tun da ai a kasashensu, misali yanzu ka je Roman Empire, experience nasu in terms of governance, empire building and so on is much more about wai mai ƙarfi, use of force lalle lalle. To shi yasa suke ganin cewa duk wani ɓangare a duk wani jiha na duniya da suka samu irin wannan shirin, mutanen su suka yadda suka bi su cikin lumana da zaman lafiya, to lalle dole sun yi force ne su ma. To abin da ake suke ɗaukawa suke ta explaining har history ma mutanen arewa da wanda yake su mutane ne daban, experience ne daban.
To wannan takardan yana ɗaya daga cikin babban ƙoƙari da suka yi. Waɗanda suka rubuta takardan, a cikinsu akwai lalle Professor Kyari Tijjani, Sa'ad Abubakar, shi Yusuf Bala Usman ɗin, shi Nuru Alkali wanda shi har ma rubutun shi biyu. Akwai kuma Professor Abdallah Smith, akwai Professor Muhammad Alhaj, akwai Abdulkadir Benishek, akwai ina ga Graham Corner, da kuma Graham Corner, Abdulkadir Benishek, su ne kenan wanda suka rubuta. Shi Sa'ad Abubakar dama malamin tarihi ne, shi ma ya yi karatu a Ahmadu Bello Zaria, tun da Ahmadu Bello University, tun ina ga tana Bayero College, wanda dama affiliate ne kenan na BUK, na ABU Zaria kenan a Kano. To tun a wannan lokacin wannan university, major work na history na Borno, wannan university ne ta yi pioneering. Most malaman history na Nigeria ma bayan Ibadan, a wannan university suka fito. To shi ma Sa'ad Abubakar, yawancinsu inda suka yi karatu kenan, inda suka yi aiki. Sa'ad Abubakar, Ahmadu Bello Zaria, History Department, wanda babban rubutun shi shine Lamido Fombina PhD ne, an yi publishing 99, da kuma wasu rubuce-rubuce da ya yi akan mu'amalar Borno da Fombina nan guraren Adamawa, Taraba kenan, har parts of Cameroon. Sai kuma Alhaji, shi ma ya zo yana cikin tarihi, mutumin Sudan ne da suka yi aiki sosai akan tarihin history Central Sudan. Ya yi aiki a BUK shi ma, kuma ya yi PhD shi ma, I think a ABU ne, 1973. Sai kuma shi Muhammad Nur Alkali, shi ma Bayero College ɗin ne ya yi a Department of History, ya koyar a gurin har 1981 ya dawo University of Maiduguri, ya ci gaba a University a Department of History, daga nan ya zama Vice Chancellor da sauransu. Wanda babban shine mutum wanda ya fito daga Borno, shine ga wanda ya kai ga har PhD na farko akan tarihin shi Kanem Borno Empire. Sai kuma Abdulkadir Benishek, shi ma daga Zaria ne ya soma. To ko Graham Corner ɗin da yake shi bature ne, a Ahmadu Bello University ɗin yawancin ayyukan shi. To wanda kuma shi dai a nan shi archaeologist ne, shi ya yi aiki sosai akan prehistory na Borno. Bayan shi sai Abdullah Smith, wato ni dai a cikin malaman history wanda na karanta rubuce-rubucensu ban ga irin shi ba, tun da har ma ai ɗaliban history suna cewa akwai wani takardan shi da aka ɗauka, akwai wani takarda da aka rubuta in his honor bayan rasuwan shi, inda ɗaliban shi suka tattara rubuce-rubucen shi. To lakabi da suka yi wa sunan takardan shine "A Little More Light". Wannan kuma an ɗauko ne daga wani very common line da yake using kullum in ya rubutu. Duk wani rubutu da ya yi sai ai shi yana ɗan shedding light ne. Ba wai yana faɗan abu ba ne da ya sani, kawai dai yana ɗan taɓo abun ne don gobe wanda suka fi shi sani su zo su ƙara a kai. To ce ya rubuta abu da wanda bai fito sun san su ba, saboda shakka yake ko wannan abubuwa da yake rubutawa sun kai a ci. A kullum ya rena ayyuka da yake, wanda har yana ganin cewa a kunya yake ji ya fito da su. Wani fito da su ma sai ya nuna cewa ai shi ba wai ya ba kawai dai kar a ce ba a yi ba. Yana yi in a gobe wani kowanne ya gani sa shi ma ya yi ƙoƙari ya nema. To, an shaida shi da wannan. To, Kyari Tijjani shi ma mutumin Borno ne, kuma dai training na ABU Zaria ne. PhD shi ma akan Borno ne. Amma PhD shi, kamar ta faɗa, ina gani ya zo ka suna complementing juna da na Professor Nur Alkali. Ɗaya shi nashi comparative study ne on the Saifawa political administrative system da na kuma Alkanemi dynasty wanda ya soma effectively 1846. To, shi kuma Professor Nur Alkali ya kashi dama ya duba su wannan Saifawa dynasty ɗin ma aka samo su da kuma dalilai yasa aka jima ana yi kusan shekara 1000 suna mulkan wannan jiha na Borno. To, wayannan su ne wanda suka rubutu a kan Borno. Kuma kamar yadda na faɗa, takardan is divided to part nashi shine prehistory and early history, wato tarihin tun farko da kuma kama wani abu history. Wato abin da yasa ake faɗan prehistory shine abun bai shigo tsarin karatun history ba a yadda muka san shi. To kamu wato karatun da abubuwa ne aka yi shi ba wai lalle yadda yanzu muka san shi a tsarin history ba. An haɗa pieces ne na abubuwa da ido ya gani da sauransu, aka haɗa aka ce to bari a kullum history interpretation ne. Kullum ina faɗa wa ɗalibai, mutane suna so history wai dan ana gani abu ne wanda sai an haddace komai, date, sunan mutum, sunan gari, ta kogi, wane duk. A'a, wayannan duk da amfani, amma abu muhimmu a history shine za a ce abu kaza kaza ya faru, me dalili da ya sa a ganin ka abin ya faru? Saboda muna ƙoƙarin wai a samu wani abu na amfani daga tarihinmu don mu gyara yau. Sai a ce ma yaki ya faru a gari kaza, ga yanda ya faru, ga yanda ya faru, ga sai a ce a ganin ka me ya kawo wannan yaƙin? To yawanci sai a ɗauki, sai a zo a ce a to an samu ai, sai a zo a ce ma gashi an samu kabarin wani sarki, an samu kabari kaza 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 kaza, Allah a kabarin an samu takobi, an samu abu kaza, an samu abu kaza. To kai a ganin ka wannan waye ne? Wannan waye? Kai kuma sai a ce to me, sai farin tambaya da aka yi, me da me aka samu a ciki takobi? Sai ka je ka yi research, ka ce to wai shi takobi in mutum an birne shi da takobi me yake nawa? In ko babu rubutu a kai sai ce ai duk wanda ya gan shi da takobi har an birne shi, to wannan commander ne. In ma sarki ne, sarki ne wanda yake da mene yake has a double role both as a leader da kuma shi kuma military da ne. Ana ma sa wannan takobin a nuna jarumtan shi. To kaga sai ka ce to tun da haka ne kuma ta iya yiwuwa ya mutu ne ma a yaki garin a gurin kare hakkin shi. Amma wani sai zo ya ce duk ƙarya ne kawai, mutum yana tafiya don ai ya za a ce an samu mutum shi ɗaya? In gari ne ya kamata a samu wasu ma mutane an birne su a wannan gurin, ya za a yi shi ɗaya ne? To kaga duk dai ana ɗauko abubuwa aka iya samu da ido zai gani a ce to ya za a yi a yi creating wani interpretation da ya wanda zai samu wani ma'ana. To shi na farko abin nan. Part biyu shine akan economy. Ya aka yi dama kullum abin da ake shine wai ƙoƙarin mutum wai ba wai ya ma gane Allah ya mishi arziki ya gane. A misali, ya za a yi mutum ya zo ya ga cewa ah, ai shi fa zai iya shuka abubuwan nan da kullum yake cin su, yake rayuwa a zai iya shuka su su girma, yana kula da girbe su, ya kuma amfani da su, ya kai kasuwa har ya siyar, har ma ya riƙe shi, har ma ya cire tsari na kasuwanci da sauransu. Ai yanzu da yawa gashi ma muna zamani da duk da ilimin mu, duk da kamar mu da muke arewa, ga abubuwa na arziki da Allah ya mana da yawa. Ka je kogunan mu za ka ga, sai ka ga kifi ya kai mutum. Wannan kogin tun da aka san shi bai taɓa rasa kifi ba, amma mutum a wannan gari sai a ce wai bayi da sana'a. Ga sana'a nan gaba a kan idon shi, ya je ya kama kifi ya sayar, ya je ya yi kugiya ko net ko wani abu haka, ko ya je ya buɗe drying facility inda in an kama kifi in ya mutu a je a yi drying, a yi bandan shi duka. Amma yanzu ga na gani ba mu tapping. Sai ma ka tambaye kanka ko mutanen da fi mu wayewa ne. To kuma ya za a yi tun da in an ce economy ana bukatan policy, ya za a yi ni kar in je na yi noma, wai in na ɗauki abuna na je kasuwa da me yi exchanging? Ya za a yi da wani ma'auni ne za a duba a faɗa mun kuɗin abuna, kuma da wani kuɗi za a bani, kuma wani doka ne ta ƙare ni idan abin da aka bani na zo gida bai gamsar da ni ba? Ba wai ana magana ka iya ma harnessing ba, a'a, in akwai gwamnati, ya gwamnati ta shirya wannan abun? In ba a shirya ba, wani zai ƙware wani, wani zai cuci wani. To in aka samu wannan ba za a yi zaman lafiya ba. Wani shi zaman lafiyan shi, kasuwancin shi an tsare shi, ba mai cutar da shi, ba mai shi hakkin shi. In an mishi laifi zai zo ya nemi redress, gwamnati su tabbata an kare abin nan. To wannan shafi na biyu. Na uku kuma shine political and administrative organization, wani shine babban abu da yake nuna level of advancement na a tarihi, ya suka yi suka shirya tsarin gwamnati. Yanzu da ake ta cewa democracy wane sabon abu ne. Duk da democracy an yi shi tun lokacin su wa ake cewa Plato da sauransu tun, amma waɗannan wahala da mutanen mu yanzu suke sha na ya za a yi a shugabanci mutane, wannan mutumin zani da ya tafi makaranta yake faɗan abun mamaki. Amma a da shekara 1000 aka yi abu na Saifawa sun shirya tsari na mulkan mutanensu, a shiga matsala su warware matsalan, a ga yaki ya kama a je yaki, a kowa a bashi hakki daidai da hakkin shi, a samu malami a bashi daraja daidai da shi, a bashi kariya daidai da shi, sojoji a ba su. Waɗannan abu ne wanda ba sabo ba a Borno, abu ne wanda ya kai shekara 1000. To sai kuma akwai inda aka magana akan external relations and diplomacy, wanda yake nunawa cewa tarihin Borno ba wai kamar na wasu a suna yake-yake, faɗace-faɗace a tsakaninsu ba. A'a, su fa gidansu ya kai wanda mu'amala ma suke wasu ƙasashe na duniya. Wanda yanzu misali zan baku, ba wai a ce yanzu mu'amala na Nigeria da Niger ko Cameroon ko Chad ba, wa'annan ko dan dole za ka yi tun da a kewaye kake da su, suna nan dab da kai. To amma na Borno an tsallake ƙasashe ɗarurruka, Aka je har Ottoman. Bincike ne ma ya yi kaɗan, da za a zurfafa bincike sai an ga mu'amalan da ya haura Ottoman kawai, wanda aka tun ma kamun a assasa Ottoman Empire ɗin, tun da Ottoman ai effectively from the 13th century aka san su, kamun aka kafa ma daula Usmaniya ɗin. To Borno kuma daman tun farin farko ma da aka ce wanda suka mulkarin Saifawa ne, to ma mu'amalan ba wai na nan kusa ba ne, don Saifawa in an yarda daga Saif Yazan ne, to mu'amalan ma ya ɗauko tun daga kenan. Akwai mu'amala ba wai na kusa ba, mu'amala har ya kai Arabian Peninsula kenan. To wannan akwai diplomatic relations that existed between Borno, Egypt, Tunis, Morocco, Ottoman wanda yanzu shine Republic of Turkey da sauransu. Sai kuma mu'amalar da mutane da suke kewaye da su, wanda yanzu neighbors nasu ne, ɗauka Hausaland, ɗauka Fombina da sauransu. A wannan ya mu'amalan su take a tarihi kamun zuwan Turawa. To ne dai abubuwa da ake da su a cikin takardar nan. An wallafa takardar 1983, wanda an samu support ne daga wai Northern Nigeria Publishing Company. Su suka wallafa abin nan. To za mu fara duba takardar sati mai zuwa in Allah ya yarda. Za mu ɗauki chapters ɗin bisa tsarin da aka musu a nan, mu ga waɗanda hankalinmu zai fi ɗaukawa, mu yi bayani don a fahimta. Kullum ina faɗa, mutane da ba su san tarihinsu ba su taɓa ci gaba ba. Ina faɗa wa ɗalibai kullum, wai sai su ce wai su ai abu kaza ya gagare su. Sai in ce to mutumin da ya rayu shekara 100 baya da shekara kai yanzu, wa ya fi wayewa? Sai su ce su. In ce to idan kai ne ka fi wayewa shekara 100 baya, yanzu ka ɗauka ɗauki Abdullahi Gwandu, ka ɗauki Abdullahi Gwandu, irin abubuwa da ya yi a fannin ilmi shekara 200 baya. Sai ka je ka ɗauki misali Jean Jacques Rousseau, ka dubi nashi, sai ka gane cewa fa ba wai Abdullahi ba wai kai ba tayan baya, ba wai ku ba ne wai don ku bakake ku tayan baya. A kai ne baka yi ƙoƙari ba, don kakanninka sun yi ƙoƙari, wanda in ka duba in ka ce ni fa jikan su Abdullahi Gwandu ne, ni jikan Muhammad Al-Amin Al-Kanemi ne, ni jikan su Ahmad Ibn Furtuwa, su Muhammad Al-Kashinawi and so on. In ka tuna da wa'annan ya isa ka ce ai to ba abin da ba zan kware shi ba. In ka ce a fannin kasuwanci ne, a fannin ilmi ne, a fannin karantawa ne, ga su da yawa a tarihi wanda in ka tunatar da kanka kai jikan ne, ya ishe ka motivation. Kuma yadda suka yi matsaloli da yanzu muke ciki, inda za a koma a duba abubuwa da suka yi, to wallahi abubuwa da yawa da muke wahala a kansu, if we will look within, we would find solutions wanda kawai za mu ɗauka ne ɗaura, shikenan mun warware. Akwai rubutu da wanda Mahmud Tukur ya rubuta, Allah ya ji kanshi, former minister, former vice chancellor, wato na manta da sunan takardan, The Relevance of Value, wanda ma wasu sun ce wannan takardan shine best book written by a Nigerian brain. Babu wani ƙwaƙwalwa a Nigeria da ya rubuta takarda da ya kai shi. Shi abin da yake faɗa a takardar shine ma kawai ba yanda za a yi mu yi shekara 700, 8, 1000 muna da wani tsarin rayuwa, abin da ke kira value system.
Value system shine abin da misali culture ba ne, shi ya yi kama kasa da culture. Misali da zan iya bayarwa shine kamar wani lokaci wani zai maka wani abu, wani lokaci kana ji ka shiga Facebook ka rubuta abin da ranka ya dama, wani abin rashin da'a, amma in ka shiga sai ka fara rubuta, sai wani abu ya ce wannan fa ba bai kamace ka ba, bai dace da kai ba, ka fasa. Wani lokaci kana so ka zagi wani, ya zagi, kana so ka maida mishi da zagi wani abu daga deepest part na soul ɗinka zai ce a'a, wannan bai dace daga wannan bai dace da kai ba. Yanzu har ni ɗin nan, a manyanmu suna faɗa mana, wanda sun kai shekara 60, 70, akwai kalmomi da ba su taɓa faɗa ba, ba wai ba su san su ba, ba su taɓa faɗa ba saboda suna ganin bai dace ya fito a bakinsu ba. To wannan abin da yake sa ake wannan hattara gurin har magana har aikata abu, wannan shine abin da za ake kira value system. Ana gina shi ne bayan shekaru shekaru masu yawa. To ya ce value system namu ya riga da ya riƙa, ba zai yiwu yau ka ɗauko kawo abu wanda Turawa ne suke yi, misali kamar democracy, ka ce wai ka ɗaura a kan value system namu. Su ma ɗin inda democracy ya yi ɗin yawanci ai the heirs, wato su ne magadan waɗanda value system nasu suka gada. Misali Western Europe, su suka gaji idea, philosophy, theology and so on na Greco-Roman civilization. So saboda haka in ka kai musu democracy, ba mamaki ya dace da value system ɗinsu, tun da ai a tafe yake da tarihinsu. Mu in ka ɗauko ka kawo, kamar tukunya ne ka ɗauko murfi da ya girme shi ko ya mishi kaɗan, kuma ba ka san ko girman shi ba ko ya mishi kankanta, tun da kai ka ɗauko fim baka dubi tukunyan ba. Sai ka zo ne za ka ce to a kawo tukunya, an kawo ya mishi babba, ya mishi girma. Mu yanzu muna cikin mu dai daman ba zai yi ka ce wai tsarin da ya fito daga tsari da ya taso daga Allah na addini na Musulunci, ka ce wai wani tsarin da wai tunanin mutum ya fito da shi ya hau sama da shi ba. A'a, duk da ma duk tunanin mutum ilhama ne na Allah, amma ba zai ka ɗaura shi da ga abu da ya zo daga ayoyin Kur'ani, Manzon Allah ya koyar, kuma ka ce wai wani kwakwalwar mutane sun zauna sun yi ya haura kan shi ba, ba zai yiwu ba. To shi yasa mu a namu tunanin a ɗauko murfi da ya yi wa tukunyanmu girma. Shi yasa democracy yanzu da yawa ma akwai in garurukan da aka je ka ce musu wai waye shugaban kasa, ba su sani ba, san ma me ya ake zaɓe ba. Abun bai zo da bai kai ya kama ma hankalinsu ba. To shi yasa da za mu waiwayi baya mu ga tarihinmu, mu ga irin na ƙoƙari da mutanenmu suka yi, da a ce ba a nan muke ba. To wannan dai insha Allahu mun suma ina ganin zai taimake mu sosai gurin fahimtan wasu abubuwa a kan mu su waye. Kuma ina kyautata zaton wannan tattaunawan zai sa wasu wanda suka fi mu ilimi su fito su ma su ƙara mana ilimi a mu amfana gaba ɗaya. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu fara duba takardar nan har mu ga abin da Allah ya yi da mu. To in akwai tambayoyi, za mu ɗauki tambayoyin sati mai zuwa insha Allah. A rubuta su, duk wanda ya samu dama ya kalla, ya kalli wannan bidiyon, in yana da tambaya sai sa tambaya. Sati mai zuwa za mu zo mu ga wanda za mu iya ansawa mu ansa, in ba za mu iya ba kuma sai kan mu mu nemi ƙarin ilimi a To kawai dai abin da muke nema shine a duk wanda ya kalla bidiyon nan sai ya yi ƙoƙari ya yi sharing, ya yi tagging abokanan shi don abin ya zagaya ko ta ina. Watakila ma wani yana zaune yana jira ya ga abu kamar irin haka, shi ma ya buɗe karatu a nashi, duka mu mu amfana. To Allah ya kai mu a sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.